Da farko dai muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce 7 ga wata ko ba a lissafi, yauwa 7 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 26 da biyar, to 25 ko? To ina jin sauri nake. To yau muna 25 ga watan 7 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna. Shine ko? Idan yan uwa ba mance ba, yau za mu tashi shafi na 150 daidai, haka ne ko? Kuma za mu tashi a farkon sahabi, wanda dama haka ɗin aka saba, ya zama an ɗauki sahabi sai dai idan abin ya gagara. Amana marratai ne, shi wannan sahabi namu na yau so biyu ya yi imani. An yi kira ya amsa, an sake yin kira ya amsa. Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu, Abdullahi dan Salam, Allah ya kara masa yadda. Ma sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yaqulu li ahadin yamshi ala al-ard innaka min ahli al-janna illa li Abdullahi bin Salam. Ban ji wani mutum wanda yake tafiya a bayan ƙasa wanda annabi ya nuna shi ya ce kai ɗan aljanna ne kamar yadda ya nuna Abdullahi ɗan Salam. Mutum yana yawon shi a bayan ƙasa, a nuna shi a ce wane e kai ɗan aljanna ne, babu wanda ya samu irin wannan kamar Abdullahi ɗan Salam. Qalahu Sa'adu Ibnu Abi Waqqas, wanda ya faɗi wannan magana shine Sa'adu Ibnu Abi Waqqas, Allah ya ƙara masa yadda. Li busharati ibn Salam bil janna qissatun ghaliyatun yarwiha Qais ibn Ubad. Dangane da labari na samun aljanna ta Abdullahi ibn Salam, akwai wata irin kissa ghaliya mai tsada wanda zai hakaito mana wannan labari, shine Qais ibn Ubad. Yaqulu fa yaqulu, yana cewa kuntu jalisan, haka ne ko? Kuntu jalisan fi halaqatin min halaqatil ilmi fi masjid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fil Madina. Na kasance ina zaune a wata halka daga cikin halƙoƙi na ilimi a masallacin manzon Allah. Wannan dai Allah ya taimake su har yanzu an tsare. Ko yanzu ka je masallacin Annabi haka za ka gani, can ana hadithi, can ana fiqihu, can ana kaza. Har yanzu alhamdulillah. Da ka ga mu a nan abin yana nema ya zama abin da ya zama. Akwai masallatan da za gani manyan masallatai ne, wuraren isar da sako, amma idan ba wane da wane ya zo ba sai dai a bar wurin haka. Idan ba wane an tsaya. Ya ce a masallacin manzon Allah, matuƙar ana yaɗa ilimi, to duk wanda zai zo da wani sharri, wannan sharrin ba zai tasiri ba, saboda ana karantarwa. Kuma ba za mu gushe ba tunda kuna magana ne kan abin da ya zo a zamanin mu a wannan zamani na muƙabala ko ka ce na taratsi da zage-zage a wannan zamani namu, kuma abin da Allah ya jarabce mu da shi kenan. To tabbas Sai malamai sun rabu da wannan taratsin, sun koma sun karantar da al'umma. Domin idan aka bari a wajen 'yan muƙabala ake karɓan addini, to nan da wasu shekaru zai zama ba ku da malamai sai 'yan me? Mutum ya gama muƙabala ya zo bai iya karantar da littafi ɗaya, amma cika duniya da muƙabala. Jama'a muna ganewa? A zauna a yi karatu, a karantar da mutane littafi su sauke, a sake su sauke, a ta yi, ilimi ya shiga cikin al'umma. Mafi yawan waɗanda ake muƙabala da su ɗin, ko an ka da su ba su yadda. Mun san ko kun taɓa saurare ba. Yana da wahala ce ga wani ana muƙabala da shi cikin 'yan ɗariƙu, a ka da shi ya ce ya sallama ya dawo kan gaskiya. Ni ban taɓa ganin guda ɗaya ba. Sai dai a ƙare kowa na zagin kowa. Ko ba gaba kai jahili ne, kai ma ashe wawa ne, ashe ma kai baka iya larabci ba, kai kuma nahawu ne baka iya ba, nan ma ka yi tuntuɓe. Yi kwa Allah, waye ya iya a ciki? Bayan Allah ya ce wa ma utitum min ilmi. Eh, magabata ana ka iya yana ban iya ba, yanzu kuma ina na iya ana baka iya ba. Kaga akasi kenan, alal aksi tamaman. Ana ganewa? A ce na ka iya ka zama gwani, ya ce ina ba kowa ba ne ni. To amma yanzu ba ce ku turo mun jahilai in koya musu karatu. Wannan abun ya zama fitina. Ana ganewa? Wannan sharri ne musamman ga Ahlus sunna. Shi yasa ku duba rayuwar Sheikh Gumi, nakan yi misali da shi. Idan ka san wata muƙabala da Sheikh Gumi ya je, da Allah in kana da ƙasar mu muna so mu gani muƙabalar Sheikh Gumi idan kana da ita. Muƙabala da ya tafi muƙabala, ya aje koyarwa ya je muƙabala. A lokacinsa babu 'yan ɗariƙu, babu 'yan ƙungiyoyi, 'yan tatsi ne da sauransu, amma ya rabu da su ya koma yana mai ɗaliban da ya koyar yau su suka riƙe majalis majalis na ilimi. Wannan shine sirri. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Ya ce ina zaune a wata halka ta ilimi a masallacin manzon Allah. Wa kana fil halqati shaykhun ta'anisu bihi nafsu. A cikin wannan halka akwai wani dattijo, raina natsuwa da shi, da kaga dattijon nan zai burge ka, hankalinka zai kwanta da wannan dattijo. Eh, wa yastarihu bihi alqalbu. Haka ne ko? Ya kamata wa yastarihu ne, ba wa yastaruhu ba, ko kuwa? Ya wa yastarihu ko yastaruhu? Eh, ai shine nake mamaki. Eh, yastaruhu, wawun din ne abu mamaki ana. Eh, amma da yake larabcin ba iya muka ba koyo muki ya ma dai yastarihu ne nake fahimta. To zuciya dai tana natsuwa da shi. Faja'ala yuhaddithu an-nasa hadithan hulwan mu'athiran. Wannan dattijo ya ci gaba da yi wa mutane bayanai masu daɗi, bayanai masu tasiri, yana karantar da mutane. Falamma qama qama alqawm, yana miƙewa duk sai mutane suka miƙe. Eh, haka ne ko? Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Wanda yake sha'awar kallon ɗan aljanna to ya kalli wannan. Aka nuna dattijo mai son kallon ɗan aljanna to ga ɗan aljanna. Wannan fa jama'a ba cuwa-cuwa ba ce irin ta waliyan ɗariƙa yau, waliyan sufaye. Aka ga suna su cuwa-cuwa ne. A je a zo da wani balaraban Maroko ana nuna muku shi cewa mai so ya ga annabi, wai ga annabin nan zaune. Ba ku taba ganin bidiyon ba? Mai so ya ga kaza gashi. Wa'annan yan zamba ne cikin aminci, makaryata ne. Su waɗannan sufayen sun kawo shi ne su nemi abinci da shi, yadda dai suke zuwa taron suna su ɗan samu abinci, to haka suka ɗauki addinin gaba ɗaya neman abinci. To ba su muke magana ba, wannan da shaidan manzon Allah. Idan aka nuna wa ne aka ce ɗan aljanna ne fa, idan ka matsa sai a ce annabi na ji ya faɗa. Kai kuma yanzu wannan jan abin nan menene jan ƙosa yake kuma kana iya nuna wanda ya kira shi ɗan aljanna? Ba ka iya nuna, saboda me? Kai naka ƙarya ne.
Babu tabbas. Ana ganewa? Kamar yadda na sha faɗin wannan, wanda kuka gano cewa neman abinci yake da musuluncin nan, wannan ku rabu da wannan, ku karantar da mutane, saboda addinin ya koma addinin neman abinci kam haka ya koma. Wannan mutum na aljanna ne. Idan aka rena ku ya dube ku ya ce ya yafe maku ko ya gafarta muku, to me muka yi maka? Kuma kai awa, to kai wa ya yafe maka? Kuna ganewa? Na fi tausaya wa mabiya. Mabiyan su ne abin tausayi, kuma mutane ne masu son Allah, masu son manzan Allah, kuma da gaske suke yi, amma dai sun samu malamai 'yan zamba cikin aminci. Don haka maimakon a kai su ga Allah da manzansa, sai a je a ɗauko wani ɗan jan balarabe a yi musu wayo, duk a karɓa ɗan abin da ke hannunsu a tattara. Haka ake masu saboda ba su da ilimi. To kaji wannan dattijo aka ce mai son ganin ɗan aljanna, to ga ɗan aljanna. Faƙultu, sai na ce, man haza, wane ne wannan? Mai ba mu labari kenan ko waye kenan? Faƙalu, suka ce Abdullahi ibn Salam. Wannan dattijon shine Abdullahi ɗan Salam. Faƙultu fi nafsi, sai na faɗi a cikin raina, na yi zancen zuci, wallahi la'attabi annahu, aiko na rantse da Allah sai na bi ƙwaƙwafinsa. Wannan bin ƙwaƙwafi har lada za ka samu, amma ka bi ƙwaƙwafin zunubin wani ko saɓon Allahn wani ko laifin wani, wannan baka kyauta wa kanka ba. Ana ganewa? Amma irin wannan bin ƙwaƙwafin, tunda aljanna ya tafi, yana so ya ƙwaƙwalo hanyar da ya gano ya je aljanna. Yanzu ko kana ganin wani ya tafi wuta, kana so ka gano labarin wane ya yi aikin wuta ya tafi wuta, bari in ba ku labari wane ashe ɗan wuta ne. Wace riba ka ci? Za ka yi koyi da shi ne kai ba ka je wutar, ko za ka yi aikin aljanna? Jama'a mun gane bambanci? Wannan ya tabbata ɗan aljanna, an ce ɗan aljanna ne, kuma mai son ganin ɗan aljanna ma gashi tsaye. Ta ya aka yi ya shiga aljanna? A karatutukan baya in ba ku manta ba, nakan yawan maimaita wannan gaban. Idan aka ce wani sahabi ya samu aljanna, mu muna zama ne a nan don mu gano yadda ya samu aljanna, mu ma ma'aikata mu samu me aljanna. Idan wani mutum ya fada wuta ko ya kama hanyar wuta, idan ba ceto shi za mu yi ba, bai kamata mu samu lokacin bibiyarsa mu ga yadda aka yi tafi wutan ba, saboda ba amfanin da za mu samu. Da za a ce mutanen duniya sun shiga wuta, da me ka amfana? Ko wa'azi kake, wani kaza dan wuta ne, wani ma yana wuta, haba mala, a bi a hankali. Aljanna nan tana da girma, kowa zai samu. Aljanna Ubangiji ta wuce da kake tsammani. Bai kamata kana burin wani ya shiga wuta ba, saboda in wani ya shiga wuta babu abin da za ka amfana da shi. Amma in ya shiga aljanna ka samu karuwa. A ce ɗan uwanka ya bi ka aljanna. To don haka ya ce la'attabi annahu, wallahi sai na bi kwakwafinsa. Fatabituhu, na ko bi shi har gida. Fantalaka hatta kada an ya kharuja min almadina, ya ci gaba da tafiya, kaɗan ya rage ya fita daga da'irar gidajen Madina. Thumma dakhala manzilahu, ya shiga gidansa. Fasta'azantu alaihi fa'adhina li, na nemi izini ya ban dama in shigo, ya bani izini na shigo. Faƙala, sai ce, ma hajatuka yabna akhi, haka suke kira, ya kai ɗan ɗan uwana, mecece buƙatar ka, me kake so? Faƙultu lahu, sai na ce, sami'tul qauma yaquluna anka, mutanen da ka tashi a majalisi to na ji suna magana a kanka, lamma kharajta min almasjidi, lokacin da ka fita daga masallaci, suna cewa man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna falyanzur ila hadha. Suna cewa duk mai so ya ga ɗan aljanna, idan ganin ɗan aljanna zai faranta maka rai, to ka kalli wannan mutum. To da na ga an nuna ka an ce ɗan aljanna ne kai, Famadaitu fi ithrika, sai na biyo ka har gida. Kaga ba ƙarya ba me ba magu magu ba ƙarya. Li aqifa ala khabarika, ina son ka bani labarin kanka. Wa li a'lama kaifa Arafa an-nasu annaka min ahli aljanna, kuma ina so in san yadda aka yi mutane suka san kai dan aljanna ne. Ya aka yi suka sani, ta wace hanya suka san kai dan aljanna ne? Ina son wannan labari daga bakinka. Jama'a muna ganewa? Wallahi mu koyi gaskiya, mu koyi gaskiya. Mutum ya tsaya kawai kan gaskiyarsa, shikenan ya zauna lafiya, ya zauna lafiya. Wani ma da ya tashi raddi kuke cewa ko me shi, kai kullum ka zo kana magana halin sahabbai, halin sahabbai, mu ya za a yi mu yi halin sahabbai? Kai ma ka san ba za mu zama su ba. Wai mu ya za a yi mu yi halin sahabbai? Ai ba za mu taɓa zama su ba. Ai ta magana wai halin sahabbai, halin sahabbai. To malam, ko da abu ɗaya ka kwantala ka koya, gaba kai ko baya? Kuna ganewa? Mutanen da Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhum, tunda sun yadda da Allah kuma Allah ya yarda da su. Ya akai suka yadda, ya akai aka yadda da su? Wannan ne abin da muke bibiya. Ka samu wani abu ka makalkale mashi, ranar tashin alkiyama dalilin saka tsira. Wannan ita ce maganar da ake. Kwarai kuwa, wannan ita ce ka'ida. Ku kwaikwaye su, idan ba ku zama irinsu ba, ku yi koyi da su mana. Domin koyi da mutanen kirki ɗaukaka ce, rabauta ne. Don haka ka daina jin cewa ba za ka iya koyi da sahabbai ba. Kuma wannan koyin muna ƙin yi ne, ƙin yi muke yi. Babu abin da ba za mu iya yi ba. Duk abin da ya taso in dai haka yake a addini muna iya yi, sai dai in ba za mu yi ba. Akwai bambanci da muna iya yi da kuma ba za mu yi ba. Eh, shi yasa yanzu mutum ya saba wa Allah sai ya kafa maka hujja da malaminka. Kwarai kuwa, ni ina wa'azi, mace ta dube ni fiska da fiska, ta ce kai ɗin nawa kake? Fiska da fiska, yanzu kai ɗin nawa kake? Ɗan ilimin naka nawa yake? Yaushe ma ka fara karatu? Duk ba ta tsaya nan ba, sai ta taɓo ƙoli. Ko shugaban naku na ƙasa wane wane nawa yake? Ba abin da ba a yi gidan shi an yi buki. Wallahi kuma ba ta ƙarya ba, gaskiya ta faɗa. Ta ce ni ɗin nawa nake? Gaskiya ne. Ɗan ilimin naka nawa yake? Gaskiya ta faɗa. Wa ma nataqat illa bil haqq. Magana ta gaskiya ake yi, haka ne. Kuma yanzu ta kafa hujja, ƙololuwan naku ma idan aka yi biki gidan shi ga irin fantaman da ake yi. Wallahi hujja ce wannan. Yanzu a ce an yi biki a gidana, an yi fantama, an yi watsi da kuɗi, an kashe kuɗi, an nuna dukiya, an yi barna, duk abin da ake a bukukuwan 'yan duniya ni ma an yi a gidana. Sai kuka zo kuna wa'azi aka kafa muku hujja da ni, ai hujja ta kafu. Ko ba haka ba? Ci to shi ma haka yayi, shikenan hujja ta kafu. To wannan ita ce hujja da mace ta abin nan. Zaka in kana addini ko wanda zaka yanzu wannan wace amsa zaka bata?
Babu.
Sai dai kai gardama, abin da ta faɗa gaskiya ne, gardama ce zaka yi, illa dai ba ta ladabi ba, iya inda za ka kama ta kenan. Amma abin da ta faɗa haka yake ko ba haka yake ba?
Haka ne.
Haka yake.
Gaskiya.
Musaba da karɓar gaskiya ko da ba ta da daɗi, ko ba daɗi ka karɓa. To kaji ba daɗewa na yi wani aure, mai zagi yayi, mai magana yayi, wallahi har malami ake ba waya ya kira ni. Shi malam fa wannan tsananin in ka ce za ka ɗauke shi to fa al'amura ba za su yi kyau ba. Malami mai da'awar sunna, yarinya ce a hannuna ta girma, aka samu wanda yake so na aurar.
Tun kafin a yi auren na kira su muka yi zama. Ya ce kun ganda suka ce na ce cokali ban baku, cokali ban baku shi a nan da sunan kayan aure, kuma kada wanda ya tsallako min da ko silifas ba gidan nan ba, ko silifas ban buƙata. Iya abin da za ku kawo shine sadaki. Idan kun kawo sadaki a yi magana aure, a ɗaura aure, kowa ikama gabansa. In ya so kowa isan abin da zai je yi. Kuma Allah ya kai mu lokaci suka kawo sadakinsu, na kulle sadakin cikin menene can na tura musu. Aka karɓi sadaki, aka zo aka yi ɗaurin aure a masallaci aka gama. Ba cokali, yana mai ko allura ban siya ba, kuma ban da niyya ko gezau ko kaɗan, hankali na kwance wallahi. Ba zan ban yin ɗora kai na hawan jini da fitina. Allah bai ɗora min fitina ba. Shi ma wanda ya auren ya huta, ba kuɗin sa rana ba a ma sa ta ba, ba ko sisi illa sadaki. Ce ai in an auren wa mutum haka sai ya ci mutuncin yarinyar ma, saboda abin zai gaba daraja. Dama ba dan mutuncin ba ne kenan. Idza anta akramta al-karima malaktahu wa in anta akramta al-la'ima tamarrada. In dai dan ƙwarai ne aka mai addini, to yanzu sai ya zama naka. Ya za a yi? Sai wai mata sun ce ya kawo mota uku. A ina? A nan wurin? Wa ya faɗa? Yanzu an koma neman wanda ya faɗa. Shi wannan ya rage naka. Na kashe wayata. Ka kai mota ukun ka ɗauko wanda za ka ɗauko. Ƙarshe ba wanda aka ɗauko daga shi sai matar shi suka yi nan. Don Allah kuwa bai huta ba? Iyakaci kai wa mutum nasiha, wane e wannan yarinya da na aura maka amana ce ta Allah ba tawa ba. Ko ina da rai ko ban da rai ka sani ba ni ne zan tambaye ka kan wannan amana ba, domin addini ne ya baka ita, ba ni na baka ba. Don haka Allah ne ya ɗora maka wannan amanar. Idan ka sauke ka haɗu da Allah kana lami lafiya, in baka sauke ba to Allah ya sauwaƙe. Ba iyakata kenan ba. Menene a ciki yanzu? Amma ka je ka ɗora kanka fitina, ka je can kai maular katifa, ka koma can ka je ka ci bashin mai ƙera gado, ka koma can ka ci bashin mai kayan kaza, ka ɗauki buhuhunan shinkafa ka kai kada a zage ka. Kai ka isa kada a zage ka? Ka isa ba za a zage ka ba? Ko me kai sai an zage ka. Yanzu ba ya auren ba, ba su zauna lafiya ba, suna can suna harka gaban su, ni ma ina tawa, kowa ya huta. Kuma ba daɗewa ina da irin wannan auren ma. Yanzu mata sun sallama, dama suke fin ƙarfinmu. Idan ka jajirce ka ce haka za a yi, ka riƙe gidanka a hannunka. Wa hal afsada dina illa al-muluk wa ahbaru su wa ruhbanahum. Ba wanda ya lalata addinin nan sai mutum biyu: mugayen masu mulki da mugayen malamai. Malami ya aure da diyarsa ko ɗansa, ana dina, ana dina, ana kashe kuɗi, ana yin abinci, farar kaza, jak kaza, serve yourself, kai ma ɗan dangwala, haba mala. Duk abin da ake a gidajen waɗancan ana yi a gidan wannan malamin. Haka waɗanda bai zama malamin Allah ba, sai dai mu yi munafunci ƙwarai kuwa. Ai sai mu koma kan malaman na gaskiya. Alhamdulillah wannan majalisin mun karanta su. Mutum ya aurar da yarsa, in karatu kake ji kai naka ma bai kai cikin cokali ba kan nashi, kuma ya aurar da ɗiya lafiya, an zauna lafiya. Sharaɗin da ake kallo a wajen ba mutum aure, addini da me da hali. Yawwa, in ka maza ka ce sana'a, to dama ya za ka zauna baka da sana'a kai? Ai bai dace da musulmi ba ya zauna bai da sana'a, ya kamata yana da sana'a. Amma mun jangomo fitintunu, kuma irin wancan auren da ake cika ɗaki da kaya ba shi ba ne aure ɗan wata 6 ko ɗan wata 3, duk ba shi ba ne. Bai kaiwa ya Imam, bai kaiwa, saboda ba don Allah aka yi ba, ba Allah ciki, shaidan ne baje koli. Don haka shi yasa ko shi mai diyar, tunda ni mai riko ne, Ya ce to ka zo ka ɗauki ɗiyarka ka yi mata irin auren da kake so, ni ka ji irin layina. In ya maka ce a ai bismillah, na ce to shikenan, ka yadda eh, ya ce to mu je zuwa, ko ba haka ba? Ya ce wallahi bai taɓa yin auren da ya samu sauƙi ba irin wannan. Duk aure Allah ya bashi ‘ya'ya mata kakaf, ‘ya'ya kusan bakwai duk mata ne. Ya ce amma wannan karan menene salamun ƙaunar rabbir rahim. Wallahi da za mu yi musulunci da mun zauna lafiya. Mafi yawan abin da yake damu mu, mun ƙetare haddin shari'a, kuma ba mu so mu karɓi gaskiya. Yanzu da za a faɗa addini sai na ce da malamin mu ake, ai dama da malamin naku nake, akwai baka gane ba. Ɗaura aure mutane da ka san za a naɗin sarauta, aure fa za a ɗaura, shaidu ake so a sa. Kai malam a zaure ma ana ya ɗaura auren, shaida biyu aka ce la nikaha illa bi waliyin wa shahida adalin. To amma da yake muna tsoron matan mu, sai da muka zama mazaje tukun. Muna tsoron matan da muke aure kar su tsine mana. Haka ake, matan da muke aure kar su tsine mana. A to ai ƙarshe iya abin da mutum cewa na ayan tsine mai, ba abin da za ta yi maka. Malam duk wanda ya bar hanya Allah shi ka rabu da shi. An fahimta jama'a?
Na'am.
Kuma kai diyarka bata kai diya annabi ba.
Alayhi salatu wassalam.
Ba ba haka ba, bata kai diyar sahabbai ba, bata kai diyar tabi'ai ba. Diyar taka me ka koya mata ma, me ta iya ma? Waɗancan ma ga yadda aka aurar da su kuma sun yi albarka. Mace nawa aka aure ta ba komi, Allah ya azurta ta a ɗakin aurenta. Yanzu wannan da aka aura haka, idan Allah ya sa tana da rabon samun wani abu, sai ta samu wani abu a ɗakin aurenta. A waye gari kayan ɗakin nata ya fi na wanda aka yi kayan yawa. Al'amarin ba na Allah ba ne? Kai imani da Allah ka zauna lafiya, ka bi addini ka zauna lafiya. Wannan dai hanya to dai insha Allah mun buɗe ta. Muna fatar ƴan uwa za su yi koyi da ire-iren wa'annan. Mu ma haka muke koyi da bayan Allah, naktafi bi atharihim, muna bibiyan abin da suke yi ne. Mun ga mutanen kirki irin wannan wa'anda suke gwada haka kuma sun zauna lafiya. To tunda haka ake yi a zauna lafiya, mu ma mun yi koyi. Eh, shikenan, ba dogon magana ba ne. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So da haka ya ce mushi, na zo ne ka ban labari yadda aka yi ka shige aljanna. Faƙala ya ce Allahu a'lamu bi ahli aljanna ya bunai. Ni ne dan aljanna? A'a, Allah kaɗai san yan aljanna. Ikon Allah. Faƙultu na'am, nace wannan gaskiya ne, walakin la budda lima qaluhu min sabab. Aiko abinda suka faɗi bai rasa dalili, abinda suka faɗi bai rasa ɗan dalili, don ba su faɗin kai ɗan aljanna ne haka nan sai da wani ɗan dalili, dole akwai sabab. Faƙala sai ya ce sa'uhaddithuka an sababihi. To yanzu dai wannan kan zan baka labari, amma in ce maka ni ɗan aljanna ne ban gaya maka. Kun banci bambanci? Kai ɗan aljanna ne, ce a wannan Allah ne ya sani, amma sababin maganar da suka yi to bari in gaya maka. Faƙultu sai na ce hati waje zakallahu khairan, aiko ina buƙatar labarin nan, Allah ya biya ka. Faƙala ya ce baina ana na'imun zata laila ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ina bacci, wannan a zamanin manzan Allah. Atani rajulun, sai wani ya zo min cikin bacci, wani mutum. Faƙala li kum, sai ya ce tashi. Faƙumtu, sai na tashi. Fa akhadha biyadi, sai ko ya kama hannuna. Fa idza ana bi tariqin an shimali, sai ga wata hanya a hannun haguna ta miƙe. Fahamamtu an aslukaha, an asluka fiha, na yunƙura zan bi wannan hanya ta hagu. Qala li, sai ce da'aha fa innaha laysat laka, baro waccan bauɗaɗɗiya hanya ba taka bace, baro ta, batta, ba hanya ka bace. Fa nazartu, sai na sake dubi. Fa idza ana bi tariqin wadihatin an yamini, sai ga wata hanya miƙe ɓangaren dama. Fa qala li, sai ce usluka, to bi wannan hanya. Ana ganewa? Ya zama mai tarbiyya kenan ko? Dan ka rasa wanda ke dora ka akan hanya, to bacewa za ka yi.
Jama'a muna ganewa? Shi yasa duk ɗan karatun Google, aka ga ga mutum karatun babu kan gado, saboda karatu ne na Google, malam Google. Ko? Suka ce wa man akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin yadillu an as-siratil mustaqim wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min al-fahmi saqimi. Duk wanda ya samo iliminsa ba da malami ba, a ina kenan? A Google ko a littafi. Akhadha al-uluma bi ghairi shaykhin, ka zo ka zaunar da shi littafin nan da kake jayayya akai, tsakaninka da Allah ka koye shi gaban malami? A'a, kawai da ɗan larabcin da ya iya, ɗan guntun nahawun, sai ya je yana ya faɗa ma littafi. Bi ghairi shaykhin. To wanda yake haka ya dillu an siratil mustaqim, zai ɓace daga hanya madaidaiciya. Yace wa kam min aibin qawlan sahihan, da yawa ake samu wanda ke aibata magana mai kyau ingantatta, wa afatuhu min alfahmi saqimi, ciwon sa daga mummunan fahimta ne, bai samu kyakkyawan karatunsa ba asali. Ya kamata a ce littafi a wurin malami ka sauke kafin ka je ka yi mai ka watsa. To kaji ya ce ka bi wannan hanya, fasalaktuha, na bi wannan hanya, hatta ataitu rawdatan ghanna, sai gani a wata irin, wato wani irin lambu, ko ka ce marmaro wadatacce, wasi'atul arja'i, mai faɗi, kathiratul khudra, wanda ke da yawan wato ganye lafa-lafa, kore lafa-lafa, ra'i'atun nadra, wanda ke da kyakkyawan haske, wa fi wastiha amudun min hadidin, a tsakiyar gonan akwai wani irin ƙarfe miƙe, amud fila, kamar ka ce fila ko kamar wannan karfen a miƙe, asluhu fil ardi, gashi dai tun daga cikin ƙasa ya fito, wa nihayatuhu fis sama, ƙarshen shi ko ya je ƙarshen sama, ya je can koli cikin sama. Wa fi a'lahu halqatun min zahab, a can kolin ƙarshen sa akwai wani zobe na zinari a can sama. Faqala li, sai ya ce irka alaihi, hau saman nan. Yanzu malam ko nan aka ce ka hau, ai ka tsaya cire riga. Abu ya ce har sama kuma a ce ka hau, ai ba karaman magana ake ba. Ya ce ka hau. Faƙultu, na ce la astati'u, ai ko ban iya hawa wannan ƙarfe dai ba na iya haye shi. Faja'ani wasifun farafa'ani, sai ga wani mai hidima ya zo mani, aiko sai ya ɗaga ni sama, faraƙaitu, sai na haye, hatta sirtu fi a'lal amud. Ƙarshe dai in takaita maku labari, sai gani a ƙolin wannan fila, wannan ƙarfe, na je ƙolinsa. Eh, wa akastu bil halqati bi yadayya kiltayhima, na ko kama wannan zoben da hannaye na guda biyu. Wa baqitu muta'alliqan biha hatta asbahat, haka ne, hatta asbahtu, haka na makale ma wannan zobe, ina nan makale har gari ya waye. Falamma kana al-ghadatu, da gari ya waye, ataitu rasulullahi. Ai kun gane magana a nan. A haka baccin ya kare, ya je ƙarshen koli ya riƙe wannan zobe, haka yana tabbacin shi a haka a riƙe, sai gari ya waye, sai ga ashe ba wato mafarki ne yake yi. Gari ya waye, ya ce sai na taho wurin manzan Allah, wa qasastu alaihi ru'yaya, na bashi labarin wannan mafarki nawa. Faƙala, ya ce amma tariqu allati ra'aitaha an yaminika, wannan hanya da ka gani daga gefen damanka, fahiya tariqu ashabil yamini min ahlil janna, ita ce hanyar mutanen dama yan aljanna. Ko? Fa ashabul yamin ma ashabul yamin, mutanen dama. Wato malam annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausayin mu. Duk wata dubara da annabi zai yi don mu tsallake a lahira, annabi ya yi. Duk wanda kaga ya je wuta, to ya ƙwace wa manzan Allah ne. Amma dai annabi baya son mutane su je wuta. Eh, shi yasa Allah ya kira shi mai ra'ufun rahimun. In dai kai mabiyin annabi ne, to kada ka riƙa yin murna da ɓacewa wasu mutane, wai sun ɓace, kana murna kana jin daɗi. A'a, So ake su dawo. Ɗazu na karanta wani labari, na saurara, ina saurara abin nan a kafan Facebook. Labari ne ra'a jiddan, kuma alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Wato mai ba da labarin ya ce a nan ƙasa Amerika Allah ya taimake mu, mun yi nasara, mun musuluntar da mutum 100, Amerikawa 100. Wannan ƙaramin magana ce? Yanzu don Allah zuwa suka yi suna zagin mutanen nan, ce musu suka yi jahilai, zagin su suka yi suna aibata su. Hikima ne da wa'azi ƙarƙashin udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. To yanzu mutum 100 sun musulunta. Cocin da suke ibada an saye ta, ta koma masallaci. Yanzu abin da ya rage suna neman taimako yadda za a gyara wurin ya zama Islamic Center, in zan iya tunawa a jihar Florida. Wannan ƙaramin alkhairi ne gare mu. Babu inda musulunci yake ci gaba a duniya kamar yankin Turai. Ka ji wani ikon Allah, suna yaƙarsa yana yaƙarsu cikin ruwan sanyi. Ka ji ikon Allah, musuluntan mutum 100 a Amerika ba ƙaramin magana ba ce. Da na riƙe abin zan tura al'umma ko ina suke, kaga kana da hali ko kaɗan ne tura masu, kai ma Allah ya sa da rawanka ciki. Ko ina ka ji aikin alheri kai, baka san wanda Allah zai karɓa ba. Wannan ci gaba ne gare mu, kamata ya musulmin duniya su yi murna da irin wannan alkhairi. Mutum 100 sun karɓi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Hada wata mai shekaru ga ta nan lokacin da take karɓan kalmar shahada, abin sha'awa. To kaji Allah bai sa za ta wuta ba, Allah ya nufe ta da alheri. Ƙarshe an ƙare rayuwa wurin tambaɗa, ba a san ma wani abin bauta ba. Yau kusan ƙarshen rayuwa Allah ya kawo mata haske. To malam, idan ina da iko ba sai in ce kowa ya shige aljanna ba, ko ba haka ba? Ba da abin da zai rage ka in wani shiga wuta, ba zai rage, babu wani abin da za ka karu da shi. Idan kowa ya shiga aljanna shine ainul matlub, asalin abin da muke nema kenan, kowa ya tsira, sai dai wanda Allah bai sa zai tsira ba, ba yanda ka iya da shi. To amma dai abin mutane a hankali, musamman wanda ba su gane ba. Mutanen nan da kake gani wuraren yankin Turawan nan ba ƙaramin aiki suke ba. Ina jinjina masu, ina jinjina masu, aiki suke yi. Kuma wannan santar da za a yi sai ka ga ɗan wannan tsakanin ita kaɗai ce santar musulunci. To a hankali a hankali wata rana sai ka ga 'yan Amerika suna gasa da mu a musulunci, suna gwada mana ma kai musuluncin nan mun fi ku yi, saboda shiriya ce tawa ta Ubangiji. Kuma idan mutum ya sake su wuce aljanna su bashi, to nawa aka yi? To Allah ya gyara zuciyarmu, kuma Allah muke roƙo ya ƙara ƙarfafa musulunci. So don haka yake cewa haka na kwana gari ya waye na zo wajen manzon Allah ya mun fassara ko wa amma raudatu allati ko shaqatka bi khudratiha, wannan farfajiya lambun nan wanda ta ainihin haskaka da koranta, wa nadarata ko haka ne, wa nadartaha ka ainihin haskaka da ita, fahiyar islam, musulunci shine wannan lambun. Ana ganewa? Hanyar nan ita ce hanyar mutanen dama, lambun nan kuma musulunci kenan. Wa amma al'amud, shi wannan ginshiki allazi fi wasatiha wanda ke tsakiyar gona, fa huwa amududdin, shine ginshikin addini, wanda ya riƙe shi ya riƙe addini. Me ake nufi da amududdin? Tauhidi. Tauhidi. Wannan tauhidin a karantar da mutane tauhidi su gane. An fahimta ƙwarai kuwa? Ko ɗazu na saki wani bidiyo na wasu yara duk kun gani, Jesus wane ne wane ne, yaran musulmi da yawan mutane sun gani. Abin bakin ciki, idan ka karanta kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ko su sun ce rayuwarsu, sallarsu, komi nasu na Jesus ne. Kuma 'ya'yan musulmi ka ce Hausawa. Waɗannan mutane, to babban abin da ya kai su ga wannan bala'i, aljahalu sayyidul mawqif, jahilci. Domin kai abin da ya sa ba kai haka ba don ka san abin da kake yi, kuma kana da ɗan haske-haske.
Su ko jahilci ya kai su, jahilci ƙwarai kuwa. Yaushe ne aka, shekaran jiya ne ko jiya ake ta rudani wanda aka ce ya yi wa sallah izgili ko? Tsohuwar huɗuba da ɗauko, tsohuwar huɗuba wadda ne magana kan abun. Abun bai faru ba. Yadda muke jan kunne ba dare ba rana, 'ya'yan musulmi sun mai da sallar gawa abin izgili. 'Ya'yan musulmi sun mai da sallah abin izgili. A wasan kwaikwayo ba a cewa mutum ya mutu za a mai sallah, ana ba a yi a Hausa fim. Eh? Ba sa wasa da sallah a Hausa fim, a kyalkyale dariya. Babu wanda ya koya wa mutane wasa da addini kamar 'yan Hausa fim, sai kuma malaman sufaye, musamman makiɗa daga ciki. A ɗauki ganga a kai cikin masallaci ana bugawa, alhali musulunci bai da alaƙa da ganga ko ta nesa ko ta kusa, ko kiran sallah ba a yadda a yi da ganga ba. Don haka Allah ya kawo mana kiran sallah, saboda ba a son ganga. Duk ga sunan. To sai aka samu wani ɗa daga wani wuri ya tsallako ya yi, don Allah da waye koyi? Da 'ya'yanmu ya yi koyi. Inda ya ga mun mutunta addininmu, shi ma bai farawa. Duk abubuwan ku riƙa lura daga inda suke fitowa. Duka mai muke so mu kawo? Idan ba komawa aka yi karantarwa haikan ba, ilimi ya yaɗu, to wannan matsala ba iya maganinta. Musamman yanzu da Allah ya jarabe mu da waɗannan kafafe na sadarwa. Yaro ƙarami sai i kafa ma kansa ɗan wannan abin sadarwan, ya zauna ya dubi malamin da ya haifi ubansa. Ko kuna fahimta? Malamin da a shekarunsa ya haifi ubansa. Ce malam wane ɗazu da ya magana jahili ne, wawa ne. Sai a ƙyalƙyace da dariya. Addini na ta susucewa daga cikin zukata. Akwai inda kai ba ka fara yin haka ba. Shi malam wane da kuka ji ya ce kaza ɗazu, wawa ne, jahili ne, bai iya ba. Wa'innan abubuwan sharri ne, sharri ne. Kuma a cikin yaro 10 matashi, takwas yana da wannan wayar. Takwas. Eh, dan wani ya fi son waya fiye da ɗinki. Su kuma waɗanda suka yi abin da gangan suka yi don irin wannan manufar tasu ta haƙarsu ta cimma ruwa. A waye gari 'ya'yan musulmi sun lalace. Allah ya gyara zuciyarmu. Yake cewa wa ammal halqatu fa hiya al-urwatul wuthqa, shine igiyar Allah mai ƙarfi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Walan tazala mutamassikan biha, ba za ka gushe ba kana riƙe da wannan hanya hatta ta muta, har lokacin da za ka mutu. Hadhihi qissatu bisharatu Abdullahi ibn Salam radiyallahu anhu bil janna. Wannan ita ce kissar yadda Abdullahi dan Salam ya samu aljanna. To ina ga sai mu kwana nan ko? Sai mu tashi kissar kuma yadda aka yi musulunta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.